Ne matsiyaci kake maganan wai gwanjo kanti? Wa yake maganan sutura da kiki? Duniya ta ci gaba, garuruwa yara na samun ilimi, asiri na rufuwa. Kai da kiki har yanzu kana ta musu akan wani gwanjo da kiki a shakku. Sai yanzu na ƙara
Ƙara dawowa yadda muka ce duk wanda ya taɓa gwanjo ba za mu zauna lafiya da shi ba. Wanda ya ce baya yin gwanjo, ba ma yin sa. In har ka ce ba ka yin gwanjo, ba ma yin ka. An samu wani wanda yake ganin wai shi ma tumaki, wani Aminu Tumaki, wanda yake zama kai mun san da kai a dutsen kare kare aka
kore ka, gorar sa kai in ba tsaro da dawo ka dawo unguwar.
kuma Ba da jawabi da zan ƙara mutane akan wannan abin da yake faruwa shine, mu fa da kake gani wai da kake cewa da mun fito mun yi magana akan kai, mu gayin Jos, ko ce matasan Jos, ba mu fa gwamnati ta mana wani abu. Mu abin da muka sani a ƙyale mu ta mu je mu nemi namu shine ko da kake magana ruwa, ƙarya kake yi. Ka zo an goma ka gani, borehole sun fi 30.
Shi yasa na ga har yau iyayenmu da ƙannenmu mata da maza ba su fi ƙarfin da asuba su fito in tankar ruwa ta zo su fito da bokatai suna bin layi ana zuba mana ruwa muna kaiwa gida ba. Shi yasa na ga har yau mu da muke, ku da kuke wannan maganan, indigene ya fi ƙarfin ku a Jos. Da ni da nake magana da ku da kuke wannan maganan, kaf cikin ku dan durin uwar ku ba wanda zai iya ɗaga min indigene na Jos North wanda ya mallaka a matsayin shi na wanda aka haife shi a Jos. Kamar mu da aka haife mu a cikin asibitin Jude a cikin Jos, indigene na Jos ya fi ƙarfin mu. Shi yasa na ga idan ka je University of Jos, kannan mu ne da yayin mu suka cika cikin makarantar. Shi yasa na ga kansila dan bura uba, kansila wannan common kansila matsiyaci da ake baya salarin 200,000, 300,000, ba ma iya kawowa ba zo a zo ciyaman, ballantana a zo dan majalisa, ya fi ƙarfin mu a Jos North. Ana muku magana na kishi. Wallahi wallahi a wannan bidiyon da wannan kadiyar ta faru, a nan na ƙara gane wata guba na hassada da ƙyashi da rashin son juna wallahi da muke da shi mu 'yan Jos. Ba fa wata magana ne ba, cewa na yi da wannan cece ku ce da kuke ta yi akan Abdul Turaki, da fitowa kuke kuna gaya wa gwamnatin jihar Plateau cewa ga matsalan da muke ciki a Jos North, ba mu da isasshen ruwan sha, ba famfan da yake kai mana ruwa, ba mu da wuta mai kyau, ba mu da makarantu sun lalace. Ina ga da yafi wannan cece kucin, saboda yanzu na ƙara gane cewa wallahi mu 'yan Jos an riga an mana nisan da sai dai Allah ya kawo mu. Kai saboda dabba ne baka ma tsaya ka san yanzu an ma wuce maganar musu akan kayan sawa ba da kiki. Wa yake maganar wani kayan gwanjo ko kayan kanti? Ana magana ta gina ɗan adam, mutum ya fi ƙarfin matsalarsa, mutum ya samu ingantacciyar rayuwa da ilimi. Fita ka je ka ga masu kuɗi da jallabiya ta ₦3,000, kai ne matsiyaci, har yanzu sutura ne a gabanka. Wa ya gaya maka ana ta sutura? Wa yake ta sutura? Wani gwanjo ko kanti da kiki an muku nisa ba ku sani ba. Duk gidajen solan da ka sani a Najeriya, idan ka je sai dai ka ga Fati Jos, Ummi Jos, Safiya Jos, Fati Jos, Wance Jos. Duk kannan mu saboda rashin abin yi sun zama karuwai, sun dawo gidajen solo suna zaune. Amma da wannan kuke cewa ku ba ruwanku da gwamnati ku kaza. Magana muke akan gada na Bauchi Road. Ku fito ku yi magana wa gwamnati cewa gadan nan ta lalace. Kannanmu da iyayenmu ne suke fitowa daga Terminus zuwa 'yan taya su tafi farar gada, kullum zirga-zirga suke akan hanyar nan. Da wannan cece kusan da kuke, ku fito ku yi kira ga gwamnati ku ce gadan nan ta ɓaci, gwamnati ta gyara muku a matsayin ku na 'yan ƙasa da kuke da 'yanci. Har yau ba ku bi ƙarfin idan kuka je Jut aka fahimci ku ne 'yan Jos Don musulmai a muku wulaƙanci ba kafin a gan ku sai ranku ya ɓaci. Har yau ba ku fi ƙarfin indigene, common indigene ba ku iya mallaka. Na fito na yi magana kuna ta kafe ni wani waye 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 ce muku ni wannan ne? Kai ne matsiyaci kake maganan wai gwanjo kanti. Wa yake maganan sutura da kiki? Duniya ta ci gaba, garuruwa yara na samun ilimi, asiri na rufuwa. Kai da kiki har yanzu kana ta musu akan wani gwanjo da kiki a shakku. Sai yanzu na ƙara gane wallahi magana da ake wani wayewa ƙarya ne, ƙauyawa ne ku. Ba kwa kishin al'ummar ku, a wahala za ku ƙare in dai ba za ku tashi ku yi fighting akan right ɗinku dan al'ummar ku, dan ƙannanku da suke tasowa gaba ba. Wato yanzu na fahimce ku, kana maganan wai ku angonku da borehole, ka ji jaki. Ba abun alfahari ba. Ka san nawa so nawa ina tura kuɗi ana siyan tankin ruwa a Jos, ana bi cikin anguwar Rogo ina ana raba wa mutane. Har yanzu ba ku bi ƙarfin ku fito da asuba kuna layi a rijiya in ya tsotse a jira ya fito ba kake maganan wai ku me? Mu yan Jos ne, a Jos aka haife ni a cikin Jut. Ba kuma ɗan tsinanniya Da ya isa ya sa in ce ni ba ɗan Jos ba ne, kuma ina kishin jihata, kuma ina kishin garina. Ba zan yi musu akan abin da ba shi ba ne gabana. Ina magana ne akan gwamnatin Jos ta duba mutanen Jos North. Ba ma iya kawo ɗan majalisa, ba ma iya kawo ciyaman, ba mu da ruwa, ba mu da wuta, ba mu da makarantu, ba mu da abin yi, gwamnati ba ta yi da mu, indigene ya fi ƙarfin mu. Abin da ya kamata ku fito ku yi musu a kai, ku jajirce, ku nuna kuma mutane ne da kuke da right, 'yan Najeriya, 'yan ƙasa. Jahilan banza da ƙiƙai kawai.